Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A yayin da ake jajiberin gudanar da muƙabalar da ake ƙoƙarin yi tsakanin Dr. Idris Dutsen Tanshi da shi da ƙungiyar Izala ta Jos. Yanzu haka Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya bayyana wa duniya cewa shi fa wannan muƙabala da ƙungiyar Izala ta Jos ta shirya da shi kamar dirama ce, dirama suke ƙoƙarin shiryawa, saboda haka shi fa ba zai halarci wannan muƙabala ba. Inda Dr. Idris Dutsen Tanshi ya kafa hujja da cewa shi ya ɗau darasi da abin da Sheikh Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami ya gabatar ya yi masa a baya na ha'intarsa da ya gayyace shi wani taro da aka je, inda ya yi bayani wanda da ƙyar ya sha, Allah ne ya kiyaye, da ba don haka ba da an kashe shi. Saboda haka wannan abubuwa, wannan muƙabala da suke shiryawa wanda ba akan gaskiya suke ba, don da ba akan daidai suka ɗauko ta ba, don hasali shi gaba ɗaya ma muƙabalan nan ma ba su same shi sun tattauna da shi akan zaman ta ba, da sauran dai maganganu da shi Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi akan wannan muƙabala da sauransu. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don jin cikakken bayanin da ya yi akan membarin Juma'a a game da ita wannan muƙabala. A yi sauraro da kallo lafiya.
To, yau ne jajiberin diramar su. Wallahi drama ce. Drama ce. In ba drama ba, kai ka nemi muƙabala, kuma baka shirya mata ba. Me baka shirya mata ba? Wanda ka neme shi ya ce ka zo masallaci na mu yi, akwai tsaro. Sai ka ce ba za ka zo ba. Ka ce shi ya je. Ka nemi mutum kuma ka ce shi ya je. Ka shirya muƙabalar? Ƴan shi'a da suka neme ni ba su suka zo ba? Ƴan ɗariƙa da suka neme ba su suka zo ba? Kuma kai ka ce in je? Kuma kai ɗin nan ka kafurta ni, ka ce ni bai hude ne. Duk wanda kafurta jininsa ya halatta, kuma ni in je wurinka? Kuma kun daki mutane ba ɗaya ba biyu ba, kuna fitarwa a masallaci, balle multipurpose. Ni in je can? Multipurpose ɗin nan fa ranar da da yin ɗan shi'a zai iya zuwa, ɗan ɗariƙa zai iya zuwa, ɗan mai tatsina zai iya zuwa, su ma suka ce za su yi gayya. Kuma saboda Allah, dan ni mahaukaci ne, ban bai ba ni mai shawara je shiga wannan taro. Abinda duk ya faru da ni a Gombe bai zama mun darasi ba. Da kyar fa aka fitar da ni a filin Gombe. Wurin ya cika ba masaka tsinke, ƴan ɗariƙu ne, ƴan shi'a ne, ƴan gargajiya ne, kowa ya cika ƙofar Sarkin Gombe ba masaka tsinke. Na hau kan platform. Ina hawa sai Isa Ali, tsohon minista, sai ya miƙe ya ce ga Sheikh Idris Abdulaziz daga Bauchi, ya zo ya wakilci Dr. Hadi ɗan gidan Shehu Ɗahiru, shi ba zai samu zuwa ba. Wala sai zufa ya karyo mini, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi na ga kaman bana gani. Ga mutane a gabana sai na gani kaman kwari-kwari ne. Kuma kai ka zo har nan Isa Ali ka gayyace ni, ka kawo min takarda. Baka ce zan wakilci wani ba. Kuma yanzu ko shi Dr. Hadi din da in aka ce masa ni dan wakilce shi sai ya yarda shi kansa. Wannan wani haɗa guri ne. Da ya gama maganarsa da na tashi na ce ba haka aka yi ba, ƙarya ne. Na ce ni ba ɗan ɗariƙa ba, a wuri na ɗariƙa ba addini ba ne. Ya zan yi wakilci ɗan ɗariƙa? Haba, dama ɗan ɗariƙa sun cika a wurin. Kawai kowa sai ɗauko makami, ka ci kazanka, ka ci kazan, kawai da wuƙaƙe. Wallahi wani har sai da ya soke da wuƙa a nan ina kan mimbari. Sai da an yi gumurzu ya kai na minti 15 kafin a sauko da ni ma daga kan mimbarin. Suna nan sun kewaye da wuƙaƙe, suna ashar. Da haka, da haka. Akwai 'yan da'awa ɗin da suka zo muke muƙabala da su, 'yan kwanta-kwanta, 'yan su labbu. Wallahi su ne suka dinga tuɓe rigunansu ana buga in buga da su. Suna haka ana dukansu, ana kai musu wuƙa. Wallahi da haka suka fitar da ni suka kai ni wani gida suka ɓoye ni. Da ƙarfe 2n dare aka fito da ni daga Gombe. Billahi allazi, ai ga su malam yawa, ai da su muka je. Mota ta ma lokacin wata Nissan ne Sony, sai da aka ɓoye ta za su ƙona ta.
Duk wannan fa a gabana akai. Kuma a lokacin an gayyace ni da kan maganar shari'ar nan da ta taso, guguwan shari'a ta taso daga Zamfara. To aka gayyace ni cewa me dan je in faɗa kan abin da ya shafi shari'a. Kuma an gayyace ni a matsayina na Idris Abdulaziz. Ba a gaya mun zan wakilci wani ba. Kuma ka zo ka ce wai na zo ina wakilcin wai Dr. Hadi dan gidan Shehu Dahiru. Wannan cin amana har yaushe? Kuma Isa Ali yayi wannan abu. Kuma bayan an mun haka, mutanen Gombe suka dinga zuwa suna mun jalje. Malam, kai haƙuri abin da ya faru da kai, kai haƙuri, ba mu ji daɗi ba. Har maganan da nake, Isa Ali bai mun jalje ba har zuwa yanzu. In ya mun, Allah tsine mun jalje. Kuma shi ya ja wannan abun. Kai ka gayyace ni, kai ka kama mun wannan gada, aka nemi a kashe ni. Amma ko jalje, ko jalje. Amma mutanen Gombe mota mota suka dinga zuwa na, malam, kai haƙuri, Allah ya baka haƙuri, ai godiya da malama da aka tsayar da kai. Kuma shine yanzu wannan nasun, wannan draman da suka shirya, wai za su nemi guri a multipurpose, wai in ce ni. Wallahi ku ji tsoron Allah, ku daina yawo da hankalinku. Kuma takardar da suke yada social media, da Allah kun ga maudu'i, kun ga topic a ciki? To wani irin muƙabala ne ba topic? Dan Allah, me yasa ba ku tsoron Allah? Yanzu in naje ma, to a ɗauka naje, akan me da tattauna? To in na sa hannu, Allah tsino mai ƙarya. Allah sa an kun ji ku ce amin, mala'iku su ce amin. Ga wanda ya kawo takardar nan. Kai, kai, na karɓi takarda a wurinka? Na karɓa? In kai ƙarya, Allah tsine maka. Na karɓa? Ne ban karɓa ba. Ni ka shiryo drama da hayaniya har saurare ka, ina wani sa hannu? Yanzu ka shiryo drama har saurare ka? Trash. In sa in kalli, wallahi ko buɗe ta ban yi ba. Nace kai da ka karɓa, je ka san yadda ka yi da ita. Shi ma da ya kawo bai ganni ba. Yau da ku shiryo drama ku kawo mu. Na san dama sun shiryo dan su yi wannan ƙaryar, su ce ai na karɓa ha na sa hannu. Kuma tunda dama maƙaryata ne. Ka san wallahi idan mutum bai tsoron Allah, kai, duk mutum da ya samu illa a aƙidarsa da manhajinsa, to dole sai yayi ƙarya. Me yasa ga Ahlus sunna ba sa ƙarya? Saboda aqida Ahlus sunna da manhajinsu bai buƙatan ƙarya. Ita gaskiya ne kawai ƙarara. Amma duk wanda ya samu illa a manhajinsa, wallahi ka same shi da ƙarya. Me yasa baka ji wannan, shi wannan dan drama din da aka turo shi wai dai muƙabala da ni, wanda sunan littafi ma bai iya faɗa ba, sunan muƙabala ma bai iya faɗa ba, karan farko sai fara lafta mun ƙarya. Wai za mu yi muƙabala, za mu yi muƙabala da Dr. Idris saboda ya ce sake hannu bid'a ne ko bai halatta ba. Za mu yi muƙabala da shi akan ya ce rawani bid'a ne. Za mu yi muƙabala da shi. Allah ya tsine mai ƙarya. Ni nace rawani bid'a ne? In kai jahili ne, ni jahili ne. Ni nace sake hannu bid'a ne? In kai jahili ne, ni jahili ne. Ya fara mun ƙarya. Kuma da maƙaryaci zan yi muƙabala? Tun ba je ko ina ba? Kuma muƙabala ma ba shirya mata ba. Shin ka zauna da wakilai na ko da ni mun tantance rana? Kai ba ka saka, kai ka sa rananka. Mod ɗin yadda za a yi muƙabalan ma kai ka saka. Ka ce wai a ba da minti 60, a baka 60, a ba 20, a ba 20. Kai ka saka, kai kiɗanka, kai rawanka. Haka ake muƙabala? Beno ɗin kai ka saka, ka ce ka shirya muƙabala? Duk muƙabalan duniya an taɓa yin ta haka? Duk muƙabalan duniya? In za a yi muƙabala, ko da wadda za ku yi, ku zo ku zauna, ko ya turo wakilinsa, a daidaita su ma, me point of argument, ina ne ake ji an ji, ina ake so a kai, sai an rubuta wannan da time da lokaci. Kai, waɗanda su halarci gurin ma, shin za a yi shi a open place ne kowa da kowa ya zo in ana ganin ba matsala, ko za a ƙayyade kai mutum huɗu ne mutum huɗu, in ya so a watsa kowa ya gani? Duk ba ku yi wannan ba. Kawai shikenan kuna ta yaɗawa muƙabala tana nan daram, drama tana nan daram dai. An fahimce ku. Ka san abin da suke so? In je gurin a tada fitina, a yi kashe-kashe, gwamnati samu daman kama ni. Tun da dama a'a ba mun gano akwai ɗan uwansu, akwai ɗan uwan sai da ya bugo mun daga kudu ma yake ce malam kar ka yadda ka je. Na ce masa dala kamar wannan magana, ni ma ku ci na dala ma dan je. In je in yi exposing ɗin kaina into danger.
Ni in kai kaina wurin hatsari? Dan Shi'a zai je, dan ɗariƙa zai je, kowa ma zai je, kuma ba mai caje mutane haka kawai a shiga. Mai yiwa waɗanda suke gurin sun fi ƙarfin ɗalibai na da za su yi ƙoƙarin su yi rescue ɗina. Kawai je shiga cikin gurin. Haba, haba 'yan Jos, haba 'yan Jos, wallahi ba ku da adalci. Wallahi kuma ba ku maƙaryata ne. Wallahi ba drama suke ba, ba muƙabala suke ba, wallahi drama ce, wallahi drama ce. Abinda suke so yanzu su je, idan tashin hankalin da suka nema bai samu ba, to sai je sa kujera, sai a hasko ta, a ce yanzu awa guda ta wuce, Imam Idris ya ji tsoro ya ƙi zuwa. Shikenan an wautar da wawaye kuma. Dama wawaye magoya ba su ne ake so a gamsar da su cewa suna da hujja fa, suna da dalili, an ƙi ne, ba sun kasa ba ne. Shi suke so cimma goal ɗin suke, ai muna da hujja, ba ku ga mun kira shi ya ƙi zuwa ba, ai akan daidai muke, ku sake hannunku, a daidai muke, ku yi sallaman ku ɗaya, ku take wandonku, ku aske gemun ku, daidai muke, ba ku ga ya gudu ba, ya san damu kure shi, damu kawo dalilai, ku zauna inda kuke. Wallahi wannan suke so su cimma, su wautar da wawayen cikin su wanda ba su da karatu, sai an mika musu komai aka mika musu karɓa suke. Amma wanda mai hankali ne da ka wautar da shi, wanda mai hankali ne ka ce muƙabala baka shirya mata ba, sai dai kowa da ɗan rawaninsa tana nan daram tana a'a. Wallahi ku ji tsoron Allah. Allah yana ganin ku kuma za ku kunyata. Yanzu lokaci ne na sunna. Wallahi yanzu lokaci ne na sunna. An daɗe ana ciwa sunna mutunci a ƙasar nan. Ƴan ɗariƙu sun yi nasu, ƴan shi'a sun yi nasu, ƴan maitatsina sun yi nasu, ƴan gargajiya sun yi nasu, duk masu ƙaryan sunna ƴan sun yi nasu. To yanzu a bar wa sunna tawala don Allah, ku bar mata filin. Sai yasa maka ga Allah da ikonsa, in muka aika saƙon sunna a nan, duniya yake tafiya. Sai Allah ya ɗaukaka sautin, kai su ma ba su da san sun san sautin ya ɗaukaka ba, wala da ba su kula ni ba. Akwai da sun musu maganganu masu zafi sama da ni, ko ihim sun ce, amma me yasa duk suka haukace suka dume ce? Akwai wani a ɗazu ne yake bugo min daga Adamawa, yace wallahi malam, na saurari lakcocin su daga malaman sun kai wanda suke dangana kansu zuwa gare su wajen 50. Yace wallahi duk raddi suke mayar maka. Yace wani raddin ma sai ka samu hauka ne ma, wani ma yana warware wani saboda majalisin daban ne, kowa yana ɗibo abin da ya masa daɗi kawai faɗa kanka kowa. Har wani ma ya mero raddi ma kansa, shi da kansa mero, kasan raddin da ya mero kansa, yace ai jinsatul istira an yi ta ne don manzo Allah bai da lafiya, bai da lafiya sai yasa yayi ta. To ku lafiyan ku kalau, me dai sa ku yi? To kun ji ya faɗi illan yin ta ko? Yace kar a yi. Haka ne da ya zo wajen sallama mai jiyarwa, wajen jiyarwa sai yake cewa ai manzon Allah an jiyar ne da bai da lafiya, manzon Allah ko sunna ɗaya yayi sai kai ta yi. Ai manzon Allah ya buɗe ya zama sunna, to tunda da yayi mu ba ruwanmu da rashin lafiyarsa, za mu yi da Allah dan Allah ya wani yana da hankali. A can an ce illa ne, saboda wannan illan aka ce ba za a yi ba, haka ne? Nan kuma ga illan, duk da haka aka ce za a yi. Ɗan izalan Jos kenan, ɗan gargajiya, ɗan gargajiya shi kadai ba, ɗan mushede. Ka duba wani abun kunya. Ku duba inda malamai biyu suka mai da raddi a wuri ɗaya kaina, ba ku gani ba? Kai kantana da ka zo sai ka ce ai yanzu Malam Idris yana goyon bayan izalan Kaduna ne saboda sun masa alfarma sun ciro, a'a yace kai ba sun masa alfarma ba, yace Malam Idris yanzu ɗan izalan Jos a Kaduna sun masa alfarma sun fito shi, sun fito da shi, sun roƙa masa abuwa, amma yazo yace musu Allah ya isa. Wannan daidai ne? Wanda suka fito da kai ka musu Allah ya isa. Wanda suka fito da kai suka taso daga wani, to kun ji nasa. Shi ɗayan ɗan gargajiyan sai ya ce ai Malam Idris yana goyon bayan izalan Jos ne saboda ai Kaduna kai dan sun masa alfarma sun fito da shi, shi yasa ke goyon bayan su. Ɗayan fa to ya kuka gani? Ba su yi karo ba. Wancan ya ce sun fito da ni na aibanta su.
Wannan ya kuma ce sun fito da ni, na goyi bayan su. Ba ku gane inda abin yake ba ne? To ɗibgar gudu su ba su gano ba, saboda ɗaban ɗibgacci, kuma akan matsala ɗaya, kuma malaman ƙungiya ɗaya. Wannan yayi yabo, wannan yayi suka, wannan ya tabbatar, wannan ya kore. Ko ba haka ba ne? Na wallahi ni shawaran da nake baku, ar-ruju'u ila al-haqqi khairun min tamadi fil batili. Ka dawo zuwa ga gaskiya yafi ka doge cikin bata. Wallahi kun ji na faɗi wannan, in ba su dawo ba wallahi za su sha kunya, wallahi za su sha kunya, wallahi Allah zai jarrabe ku, wallahi za su sha jarrabawa. Masiya muke muku dawo zuwa ga gaskiya. Waɗannan sunnoni da kuke inkari, ku zo ku rungume su. Ku daina aibanta wanda ya sunna, ku daina raba kan jama'a. Kuna ƙin sallama, kuna ƙin cin yanka, kuna ƙin bin sallah, kuna hana aure, kuna ƙwace mata, kuna fidda mutane a masallatayyanku dan an yi sunna. Wallahi in ba ku bari ba sai Allah ya jarrabe ku, kuma ga mu ga ku dawo gani ba da daɗewa ku jarraba da su samu. Sai za muke muku nasiha don Allah ku dawo. Ba kaskanci ba ne, ba faɗuwa ba ne, ka dawo zuwa ga gaskiya sai Allah ma ya ƙara ɗaukaka ka. Kamata ya shugaban su kawai yanzu ya ba da sakila, ya ce to yanzu jama'an mu sunnonin nan da muka hana a yi su, yanzu na ba da umarni kowa ya je tai sunnan manzo Allah ita ce abun bi. Imamu Malik kuma shugaba ne, inda ya dace Qur'ani da hadisi mu ɗauka, kamar yadda Sheikh Ismail Mu'assasi jiya ya faɗa nan, kun ji da sa audience ai. Har ya ce Imamu Malik ba masumi ba ne. Inji Sheikh Ismail da Mu'assasi ce ba masumi ba ne, yana kuskure. Ya kako maganar Imamu Malik, ya ce ana basharun mislukum uqti wa usibu. Idza qultu qawlan yuwafiqul kitaba, shi yayi kuskure ma ce yuwafiqul kitabi, to ana ba shi uzuri, yuwafiqul kitaba ne, sai ya ce fa khuzuhu, wa idza qultu qawlan yukhalifu alkitaba fatrukuhu. Yace ma Malik ya ce ni mutum ne kaman ku, ina kuskure ina dacewa, inda na samu muwafaka na yi daidai ku riƙe, inda na yi kuskure ku jefar. Yace inji Imamu Malik. Da haka yake gaya ma wanda suke muƙabala da shi Abdul Hakam Muntaka, ya ce mu duk abin da ya tabbata Qur'ani da hadisi shi muke ɗauka. Kaga Sheikh Ismail ya faɗi gaskiya ko bai faɗa ba? Ya faɗi gaskiya, akai muke. Kaga nan Imam shi kansa shi Abdul Ismail bai ta da su akan wannan. Amma daga baya shi ma ya dan samu kuskure, ya samu wa'ami, Allah ya gafarta masa. Wato sai za ake ce ba farkon ba ƙarshe. Allah ka sa ƙarshen mu ta zama kaman farko, Allah ta ma fi farko ma.
To, ‘yan uwa, jawabin Dr. Idris Dutsen Tanshi kenan da ya gabatar a kan mimbarin Juma'a game da zaman muƙabala da ake ƙoƙarin a yi da shi da ƙungiyar Izala Jos, inda an ji yacca Dr. Idris Dutsen Tanshi ya furta cewa wannan fa muƙabala da ƙungiyar Jos suke, ƙungiyar Izala ta Jos take ƙoƙarin zama da shi, lalle wannan kawai drama suka shirya. An ji wasu hujjojinsa da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya kawo, inda ya kafa hujja, ya ƙara kafa hujja da gayyatar da ya ce Dr. Isa Ali Sheikh Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya yi masa, saboda haka shi ya so ɗau darasi, ba zai halarci wannan muƙabala ba saboda bai san abin da zai je ya dawo ba. Da sauran maganganu dai da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya nuna. A taƙaice dai Dr. Idris Dutsen Tanshi ya janye zuwa wannan muƙabala, da alama dai alamu sun nuna cewa kawai Dr. Idris Dutsen Tanshi ba zai zo na wannan muƙabala ba. Ko me ƙungiyar Izala Jos za su fito su yi su ce akan wannan maganganu da Dr. Idris Dutsen Tanshi yayi, za mu ji. Wannan dai muƙabala, mu dai a ra'ayin mu mun fi so a zauna wannan muƙabala saboda a fidda mutane daga wannan ruɗu da aka sa su don a tsage gaskiya. Da Dr. Idris Dutsen Tanshi zai yi haƙuri ya fito a zauna a wannan muƙabala, a samu jami'an tsaro a zuba sosai, a kafa tsaro sosai don a gudanar da wannan muƙabala da yafi. Allah dai ya nuna mana gaskiya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo mana muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.